To na ai yayi.
Akwai abin da ke ɗan rikitar da mu game da mas'alar tashbihi, kamar shabba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani abu. Na ga kun ajiye sharadi an yakuna mushabbahun bihi aqwa wa ashab min al-mushabbah.
Mushabba, eh.
Ya kan janabin manzo Allah za ka ji
Haka an ce za a kamanta Eh, haka ne, haka ne.
wani makanonin da sauran.
Wato wannan sharaɗi ko ka'ida da aka faɗa a galabiya ce, amma ba lalle sai ko ina ya zamo ya dace da haka ba, saboda shi ɗan adam yana da ɓangarori. Yau akwai ɓangarorin da wato ga iyaka fahimtarsa. To amma ta yi abin ma ya haura haka nesa. To amma za ka kawo masa ka kusanta masa ga fahimta, to sai ka biyo ta iyaka inda ya fahimta. Yanzu ta yiwu wani shi a ƙasarsu babban mai kuɗi, a'a misalan yana da, a yanzu zamanance a ce yana da dala biliyan 3 ne. To amma akwai wani can a nisan duniya shi yana da biliyan 30, kaga ya ninka biliyan 3, nesa ba kusa ba. To yanzu za ka kamanta shi a wajen kuɗi, kaga dan ka kira wannan na ƙasar wanda shi wannan ɗan ƙasar shi ya sani, yauwa sai ya zamo ka fito da abin da ya fili, tunda dai shi a iyaka ganinsa gani yake ma to wani mai kuɗi da za a faɗa wanda ya haura wannan, tare da cewa wannan a haƙiƙa abin da ya mallaka biliyan 3 ne, amma wancan da kake so ka faɗa shi ya mallaki biliyan 30. Amma kaga dan ka kusanta abin ga shi wannan wanda ga iyaka saninsa, ka yi kwatanta masa ai mai kuɗi ne kamar wani, kamar wani, alhali ya ninninka wannan ma. To amma saboda shi iyaka saninsa kenan. Shi yasa wani lokacin ai shi tashbihi akan kawo shi ba don komai ba, don shi wanda ake wa magana a bayyana masa lamari yanda zai iya ganewa, ba wai lalle sai ya zamo ai daidai wa daida ba. Wannan ƙa'ida da aka faɗa ƙa'ida ce wadda take a galabiya, amma ba wai ko ina ne yake zamowa ta dace da haka ba, saboda a koyaushe ana duba shi wanda ake faɗa wa magana, wanda kuma wannan shine ainihin ma ita balagar magana, ko ya zamo an yakuna al-kalam mutabiqan li muqtaral hali. Shine babban ƙa'ida ta balaga. To wanda yake halinsa shi ga iyaka inda ya sani ko ga iyaka abin da ya sani, sai a mai masa da maganar iyaka na. Yauwa, sai a mai masa da maganar iyaka na. Yanzu kamar a jauhara ne, kaga aka kawo wal awani, aka kawo cewa da korai da sauransu. To amma abin da ake kafatowa a wannan ya huce a ce za a auna da ƙwarya. To amma saboda ɗan adam galibi abin da ya sani a je ɗebo ruwa a kogi a sa ƙwarya a kamfato, shi yasa kawai sai aka kawo wannan awani ɗin da aka kawo, saboda magana ce haɗibun nasa ala ƙadari uqulihim, a magana da mutane bisa gwargwadon hankalinsu. Ina fata an fahimta. Allah taimaka, Allah ya mana jagora.
Na'am, ya Sheikh, ina da tambaya.
Na'am.
Akwai wata ƙasida da na yi.